Muna nan ci gaba da bayanai akan tasiri da kuka take ciki. Malam, na gaya muku kaɗan daga cikin amfanin da kuka take yi. Wannan shiri namu na Mu Leƙa Gona har yanzu ne yana nan akan garin ganyen kuka. Idan yanzu ka ɗauki kuka mai kyau ka jajjaga garin ganyenta busasshe, idan ko kuma ka busar, in wannan ɗanye ne ka busar da shi, sai ka ɗauka ka busar da shi, sannan ka dake shi ya yi gari luƙui yadda ake kaɗa kuka. Kawai ruwa za ka samu mai sanyi ka kaɗa da safe kafin ka sha. Idan mutum yana fama da matsala ta ulcer, riƙewa ulcer mai riƙe haƙarƙari, gadon baya, malam, in ka sha within awa 2 zuwa 3, in Allah ya yarda wannan ulcer za ta sake ka. In za ka lazimci shan wannan kullum, ka kaɗa wannan kukan ka sha sau ɗaya, ka yi tsawon wata ɗaya kana sha, in Allah ya yarda za ka warke daga matsalan gyambon ciki, abin da ake kira ulcer. Sannan kuma haka ga mai samun matsala na ciki, gudawa, diarrhea, gudawa ko cushewan ciki, to don girman Allah ka samu wannan garin kukan, ba sai ka je ka nemo Flagyl ba fa. Alhaji, ga Flagyl a gidanka, mutanen dauri shine Flagyl ɗinsu. Eh, kar ka ga kamar ina against, ba against nake, ni na karanta pharmacy yanzu haka a ɓangaren boko. Yawwa, don haka amma tun da ka ji na dawo maka ina baka wayannan fa'idodi, ita gaskiya ɗaya ce, dole ita ce za a riƙe domin a koma da wuri, domin mu daina mutuwa da wuri, a koma da wuri domin mu daɗe. Idan kana gudawa, ka samu half teaspoon, rabin ƙaramin cokali na kuka, ka kaɗa shi da safe ka sha, da yamma ka sha. In Allah da gudawa ko atini ko matsalar basir ka rabu da ita. Kaɗan daga cikin tasirin kuka, ita ake ɗauka a je a yi muku capsule a dawo da shi ana saida muku da kuɗi mai tsada, an ƙara mata chemical ko an sa mata wani preservative powder da sauran ko chemical. Wannan mun ba da wannan fa'ida a wannan shiri na Mu Leƙa Gona. Wannan shirin duk sati zai zo muku sau biyu ne insha Allahu. Dukkanin sati zai zo muku dukkanin maganin da kuke nema in Allah ya yarda a cikin abinci magani. Duk abin da za mu ɗauko muku abin da kuke ci ne na yau da kullum insha Allahu za ku ji mu a karo na gaba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.